Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
To yanzu ya za a yi? Ce to a doke yi, in ya ji wahala ya bari kafin ɗan sarkin ya ji ciwo. Wani ya ce wannan ba shawara ba ne. Aka yi jugun-jugun a kai ya maciji su mutu da yaron sarki, a bar ya kar yaro. To wani mutum ya ce to ai mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita macijiya ai tana jin zancen mutum, a tambaye ta mana ko da dalilin da ta yi haka. Aka ce baiwar Allah, kiwa Allah, kiwa Annabi, wacce dalili ya sa kika ya kai? Ce a ba wani dalili, dalili guda ɗaya ne, wannan mutumin da kuka kama za ku kai, in kun sake zan saki yaron nan, in ba ku sake ba zan kai yaron nan. Aka je aka kunto mutumin nan da mari hannu da kafa, wannan ne eh shi ne. Aka saki hannayen, aka saki kafa, aka ce fita ka tafi. Mutumin ya fita bayan gari ya fara gudu. Da macijin ya tabbatar mutumin nan ya tsira, sai bi bayan ya saki yaro. Kasan maciji gudu ne da shi, nan da nan ya tadda mutumin. Sai da ya ga maciji ya tsaya ya ce na gaya maka kar ka fitar da mutumin nan. To haka halin mutum yake, in ka masa alkhairi sharri zai maka. Saboda haka in za ka yi mutum alkhairi ka yi don Allah. Mu je gaba kaɗan, me Allah yake cewa?
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wa fariqan, wasu jama'u, Allah ya ce kazzabtu, suna ƙaryata abin da muke gaya musu a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa fariqan, wasu kuma daga cikin su taktuluna, suna kai juna, sai gani wannan ya kai wannan, wannan ya kai wannan. To haka nan dai abin da yake yi, amma a gurin Allah a bace mai sauƙi. Ai murari'u ne ya ba da hikayan halin mali. Fariƙan kazabtu, haƙiƙa wasu jama'u daga cikinsu sun ƙaryata Annabi Isa, mai shirin haka ya faɗa, sun ƙaryata shi. Wa fariƙan, wasu ma jama'un daga ciki irin su annabawa, taktuluna, an kai su. Dan Bani Isra'ila sun yi ta'adi babba, da za ku duba sharshi ga abin da ya faɗa a cikin sharhin nan. Ai ya faɗa walaysa kaza fa inna Zakariya wa Yahya kana fi zamani wahid wa kaza Dauda wa Sulaiman. Warada hadisi ya zo annahum qatalu 70 nabiya. Bani Isra'ila annabi 70 suka kai shi fi yawmi wahidan, a wuni ɗaya. Lahira ba dan ba garin kallo ba ne da ayi kallo. Annabi annabi mursali 70 Bani Isra'ila suka kai shi kuma a rana ɗaya. Wa qamu suqahum, aka tada kasuwan. O jiba bi annal muradu taba suna yanzu ma taba bil amali bi taurati, sun bibi aiki da Ataura. Fa kullul anbiya'i alladhina baina Musa wa Isa ya'maluna bi taurati. Duk annabin da yake tsakanin annabi Musa da annabi Isa ba wani littafi daban haka bayi ba, a taura yayi aiki. Amma a tauran yana hannunsa akwai ilhama bi wahayi minallahi, da wahayi daga Allah, la taqalidan li Musa. Ku duba Allah, daga tsakanin annabi Musa zuwa annabi Isa, wannan tsakanin, to duk annabin da yake tsakani da taura yayi aiki, amma ba rataya da abin da annabi Musa ya zo ba, shi ma ana masa wahayi daga Allah. Ya riƙe a taura kuma ana masa ilhamin wahayi daga Allah. To ba wani littafi da Allah ya sauke a wannan tsakanin da wannan suka yi aiki. Wasu ga gare ta su, wasu annaban aka yi su, haka Allah ya faɗa.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, suka faɗi wannan linnabi ga annabi isi za'an ga izgilanci, suka ce qulubuna, zuciyarmu, gulbun ta lallaba da loba, jam'i ne na aglafu, ai mugushatan, an lulluɓe ta bi agdiyatin falata iya mata ƙulu, an lulluɓe ta ba ta kiyaye abin da kake faɗa ya Rasulullahi. To sun faɗa kuma hakan haka ne yayi, tunda da za su ji wa'azin da sayyidina Rasulullahi yake da sun musulunta.
Sun zo kurin Allah bai yarda su ji ba. Yanda kaman kai za a kaɗa ganga, haka yi mara rabo zai ji wahayi. Ka gani yayi. Kuma sun zo gurin annabin ma ba sa ganin sa. Su abin da suke gani marayan Abu Talib. Wannan ya zo ga Abu Sa'id al-Bastami, almajirin Abu Sa'id al-Bastami ne ya faɗa. Ya ce malaminmu Abu Sa'id al-Bastami, duk wanda ya gan shi a mafarki ɗan aljanna ne. Ya faɗa haka, sai wani Yahudu ya ƙaryata almajirin, ya ce, "Kai, ka kiyayi kanka." Ya ce, "Ai kafirai sun zauna da Annabi Muhammadu, sun ga manzon Allah, amma Allah zai sa su wuta." Ya ce, "A'a, wallahi ba su ga manzon Allah ba." Me zai gani? Ya ce su suna kallon marayan Abu Talib ne, ba su ga Muhammadin Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kallo ne na raini, shi yasa za su yi ga wuta. Da kallo ne na girmamawa, da zai yi ga aljanna.
Allahu akbar.
To haka abin yake. Su ma da aka ce an lulluɓe zuciya, haka take. Zuciya ba za a bari ta ji ba ai. Da ji ne na amfanuwa, da Allah ya shirye da su. In ba haka ba, ka zo gaban manzon Allah ka ce gulubu na gulub, wanda idan ka kalle yi ma wuta ta haramtu gare ka. Ko a mafarki ba, annabi ya ce wanda ya ganni ni ya gani. Kuma duk wanda ya ga manzon Allah mafarki, Allah ya da sai ya shiga aljanna. To kuma zahiri ga yi ka gani baka higa ba, akwai wani matsala. To haka ne, in Allah ya hiryar da kai, ka daina tunanin wani dabara ne, ka gode masa kur. Ba wayo ba dabara. Wanda kaga yana ba daidai ba, ka daina masa gori, kai din ma baka san ƙaryanka ba. Shi wannan sai Allah ya juye da mujiya, shi Allah ya sa yi aljannan. Kai wanda kana ga za ka yi gan sai ka yi ga wutan agun Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ba ruwansa. Shi haka al'adan Allah yake. In ya ga dama, nesa na nesa zai zama kusa, na kusan ya zama nesa. Ai mun samu hikaya ko a littafin, ina ga Tambihul Gafili ne ko aka samu wani bawan Allah wanda ya sunansa ma yi mar'unu, tsinanne, saboda rowa rowa da Allah ya dankara masa, tsinanne yake cewa. Wani mai kira na Ya ce, to amma bari nuna ma halin nawa.
Allahu akbar.
Sai ya zare takwabin ya wasa ya baya. Ka gani? Eh, to ba zan baka ba, saboda gobe ka gaya wani. Bayan ya tafi can an jima, sai tunani ya zo ya ce, kai, wannan hali namu da nauyi yake. To alkhairin ba mu saba ba, amma dai barin daure yau na yi. Ya za aka kira shi. Da ya kira shi zai bayi takwabin ma, an daɗe yana nuna masa fannan za ka riƙe, ga yadda za ka yi. Kafin ya ba da aron ma tun mutumin ya gaji. Ai da ya ba da aron takwabin, kasa tafiya ya bai saba ba, magawu kamar wanda aka masa mutuwa. A hakan dai ya daure. To ana nan ba da dadewa ba, sai Annabi Isa alaihi salam ya zo zai fice a gabansa. Ko wani mai ibada yana bayan Annabi Isa, shekaransa 70 bai saba Allah ba. Wannan mai ibadan yana bayan Annabi Isa, suka zo, mal'unin ya ce, to wannan hali nawa, bari na tayi na kalli fuskan annabin Allah, ko Allah ya mun yafiya. Ya kalli fuskan Annabi Isa, ya ce, bari kalli fuskan mai ibadan nan ma, ko Allah ya mun rahama. Mai ibadan sai haka da fuskan, sai ya ce, a'udhu billahi min Allah ya mun tsari da ka kalli fuska na. To bayan Annabi Isa ya koma, sai aka yi wa mai ibadan wahayi, aka yi wa Annabi Isa wahayi, aka ce, ka gaya mai ibadan nan, wancan mutumin da ya ki bari ya kalli fuskan sa, yi mal'unin, ya yi wa Allah wani aiki da Allah yake so, duk laifinsa ma an yafe. Ya ba da aran takobi, saboda haka Allah ya yafe masa.
Allahu akbar.
Nan gaba in zai kalli fuskansa, ku ce ya bari ya kalla. Har ma Allah ya ce shi wannan mal'unin an masa alƙawarin aljanna. Kai ma mai ibadan an ma alƙawarin aljanna. Allah ya ce, Annabi Isa, Allah ya ce in gaya maka, da kai da wannan mutumin ba za ku zauna gidan aljanna. Sai wannan mai ibadan ya ce, ina da magana, annabin Allah. Ya ce, me maganan ka? Ya ce, in dai da ni da wannan la'anan nan za mu yi ga aljanna, to gaskiya na haƙura da aljanna. In dai da ni da mal'unin nan za mu yi ga, ya ce, to gaskiya ni dai gaskiya na haƙura. To sai a jira wahayi daga Allah. Ba daidai ba ko Jibril ya zo ya ka Annabi Isa wahayi, ya ce, annabin Allah, Allah ne turo ne in gaya ma ka gaya wannan mai ibada, tunda rahama ce ta Allah, ya ce baya so, to dama gidan gida biyu aka raba.
Rabi aka ba mal'unin, rabi aka ba mai ibada, amma tun da yaƙi inda ya ƙi ɗin duk an ɗauka an haɗa wancan. Shi kuma inda Allah ya yi niyya zai sa wannan marowacin na wuta yi muka bashi, kuma bai isa ya ƙi ba. Shi kenan a nan ta ƙare, hukunci ya ƙare. Shi kenan ga duk aikin nasa yanzu wuta ya higa, shi kuma wajen ya higa aljanna. To haka rayuwar duniya ciki. Duk wanda kake gani farkon ka sani ba ka san ƙaryan ba. To a daina raina mutum, mu je.
بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Bari magananka. Allah ya ce la'anahumullahu, Allah ya nisantar da su gabarin rahama tasa, abadahum an rahamati, Allah ya nisantar da su gabarin rahama tasa, wa kazalahum anil qubul, ya tabar da su gabarin karɓa. Menene dalili? Ba dan sababiya ne, ai bi sababi kubrihim zaka ce, dalilin kafircewansu. Wala za adamu qubulihim likalali qulub, wai rayin karɓan su ba wani sakaci ne dangane da zuciyarsu ba. Fa qalilan ma dan taqidi ne, kadan ne ƙwarai zaka ce, ma din ƙwarai kadan ne ƙwarai. Yuminuna, wanda suka yi imani ba su da yawa. Zaida ne li taqidil qillati, ai imanin qalilan, wanda suka yi imani kadan ne ƙwarai. Wala ma ja'ahum.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Kaji Allah madaukakin sarki ya ce wala ma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi ya zo musu daga gurin Allah. Ana gaya Yahudawa ne, shine lokacin da aka ba su a taura. A taura sun ga kamannin sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan sun je yaƙi fa, ka duba Yahudu, za su ce Allah saboda alfarman annabin da za ka aiko a ƙarshen zamani ka ba mu nasara, sai a yi nasara a yaƙin.
Allahu akbar.
Aikin Yahudu kenan, duk lokacin da ya je yaƙi zai ce Allah saboda darajar annabin nan da zai zo a ƙarshen zamani to ka taimake mu, sai a ba su nasara. Yayin da annabi Muhammad ya zo kuma aka ce gayi, suka ce a'a ba za su bi ba. To ka gani ai wannan ya zama yaudara ma ko? A yaƙi ma ba ku gani ba kuna nasara, ya bayyana kuma ku ƙi binsa. To yanzu shi ake magana. Wala ma ja'ahum kitab min indillahi, yayin da littafi ya zo musu a gurin Allah musaddiqun lima ma'ahu, wanda zai gaskata abin da yake tare da su shine a taura, wa huwa alquran. Wa kana min qabl muji'ihi, kafin bayyanan alqur'ani, yastabtihuna, suna neman taimako, ay yastansiruna, suna neman taimako ala alladhina kafaru, ga wayanda suka kafirce, yaquluna, suna cewa in sun je yaƙi sai ka ji Yahudu ya ce Allahumma ansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan wayannan kafirai, bin nabiyil mab'usu akir zaman, da annabin da zaka aiko a ƙarshen zamani. To kuma Allah cikin ikonsa sai su yi nasara. Falamma ja'ahum, yayin da annabi ya zo, ma arahu min alaq, da zai gane shi na dangane da gaskiya, wa huwa ba'athuhu annabi, ne aiko manzon Allah, kafaru bi sayyidina rasulullah yana zuwa suna suka kafirce masa, hasadan, saboda hasada, wa qawman ala riyasati, da tsoro bisa ga shugabanci. Yahudu ba dan komai yayi wa annabi kafirci ba, hasada ne. Hausa suka ce ga mai rabo kuwa taki. To hasada, wani ayan ma ya ce am tasuruna nasu alama
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
To kaji duk abin da Yahudi yake sai na Rasulullah hasada ne da tsoron kar shugabanci ya bar shi. To hasada su suke wa sai na Rasulullahi kuwa manzon Allah kullun gaba yake ci. Kuma duk Yahuda wannan an kai su, an kai su, ran da Mahadi ya bayyana kuma gaba ɗaya zai gama kai su. To hasada jama'a baya ja alkhairi ko a musulmi ne. Duk wanda kake masa hasada shi wahala da rai ne hasada. Na ɗaya Allah ne yake aiki, ka ce kar yayi kuma dan kai ba zai fasa ba. Na biyu Allah ya ni'imtar da bawansa, ka ce ba ka son ka ga wannan ni'iman, to in ka matsa fa kai ne za a kau da kai. Allah ya aikin sa dan kai Allah zai fasa abin da zai yi. Yanzu jama'a da damuna ka zo ka zare takobi za a yi hadari, ka ce kar a zub da ruwa, sai aradu ya faɗo kanka. Sai yaya? Sai a yi damunan ba kai ba, shi kenan. To haka ba hasada yake ba, abin da ya fi ƙarfinka.
Ba zai yoyu ba, tunda Allah ya yi niyya zai yi kayansa, to ka ce ya yi kurin. Shikenan, a dalilin yin ma sai ka gani ka cire hasadan, Allah ya taimake ka. Amma yawa yawan masu hasada ƙarshe duk mutuwa suke, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk maganan hasada mun karance su, baya haifar da alkhairi sai sharri. Mun ba ku labarin da ya zo dangane da wani sarki ko Albidaya wan Nihaya ma mun tada irinsa. Wani sarki ne Allah ya yarda da lamarinsa. To amma shi na Albidaya wan Nihaya saɓanin wanda wancan ɗin ya zo, shi ma wancan daban, wannan ma daban. To sarkin yana zaune a fada, Allah cikin ikonsa sai aka yi wani bakon malami. Da aka yi bakon malami, wannan bakon malami sai ya kawo sarki ziyara. To duk abin da sarkin yake, sai aka ce ai ga bakon malami. Sai malamin sarkin ya ce, to ranka ya daɗe, bakon malami ai ni za ka baiwa. Sai sarki ya ce dai kenan, ka tafi da shi gidanka, tafi da shi gidanka. Shi kuma na Albidaya wan Nihaya wancan wasu mutum ne zai fice ga kuyanga suna zina. To wannan kuyangar haziya ake kira a Larabci. Sai take tunanin wannan maganan ko zai gaya wa sarki. To yi ne ta haɗa makirci. A garin makircin dai, wani bawa wanda ya dawo da gurin sarki, sarkin ya ba da wasiƙa. To da wasiƙa na ya kai wani sarki, sai bawan ya karɓa ya kai, kafin ya zo a kai yayi wancan kenan na Albidaya. Wannan kuwa wanda muka dada yi kuma a tarihi. To yi kuma shikenan, malamin na aka yi gidan wannan malamin sarki, yana zaune a gidan, yana zaune, yana zaune. Sai malamin sarki yake zuwa fada kullum, ya je dawo, ya je dawo. Sai ya ce, alaramma, ba za ka raka ni mu je fada ba? Sai ya ce, a to ni baƙo na je. Ce a ni nake so a yi ka raka ni. Yake raka malamin sarki fada, su je su dawo, su je su dawo. Sai ya ce, malam, in sarki zai yanke hukunci, inda wani abu da Allah ya sanar da kai, kai magana, ka min izini? Ya ce na ma izini. Ya ce to shikenan. Idan sarki ya yanke shawara, sai ya shawarci malam, sai ya shawarci bakon malamin. Sai bakon malamin ya bada magana a daidai da hadisi da Qur'ani. Shikenan, sai sarki hankalinsa ya fara karkata gurin bakon nan. Har ran da bai zo zai tambaya, malam, ina kamar bakonka ne? Ya dinga zuwa mana. To sai malamin ya gane cewa yi wannan bakon na yanzu ƙwace min kujerar nan zai yi ne. To sai fa hasada ta shigo. Shikenan, malamin ya hirya abinci mai tafarnuwa. Da suka ci abinci mai tafarnuwa da yi da bakon nan nasa, sai ya dinga inna lillahi. Bakon ya ce wani abu ne? Malam ya ce to yau dan ni ba zan iya zuwa gurin sarki ba, amma kai din ma ka je ka zauna a nesa nesa, saboda sarki baya son tafarnuwa. Ka gani cewa zai yi nasa ne, kai kuma ka zauna a nesa, in ya matsa ka zo kusa da yi ka rufe bakinka. Ya ce to ba komai ai. Da ya je inda malamin yake zama, sai ya zauna a nesa. Sai sarki ya ce kafin kuma malamin ya je, ya sake aike an je gurin sarkin. Ya ce sarki, malamin ya je same ya ce ranka ya daɗe, yanzu duk alkhairin nan da kake wa bakon nan nawa, yanzu a he alkhairin kai sharri ake. Ya ce me faru? Ya ce duk garin nan da yana faɗa bakin ka wari yake, in ya zo fada wari yake yi, amma ya zo ka sa masa ido ka gani. An gama wannan tukun bakon malamin ya je. Bakon malami sai ya zauna a nesa. Sarki shi Allah ya gata malam, ya ga inda kake zama kuma ka zauna a nesa. Ya ce a nan ma ya isa, ranka ya isa. A malam, ai haka bai kamata ba, zo kusa da kai mana. Aka matsa sai haka ran sarki ya ɓaci. Shikenan sarki ya ɗauki takarda da biro ya rubutu. In dai ya yi rubutu da sa hannunsa, to gaskiya kuɗi ne mai kauri za a bayar. To shine ya ce ga wannan takarda, don Allah ko nan sarki amini na a gari kaza, ka kai masa. Ya ce to madalla. Ya karɓi takarda ya zo ta gidan malam zai fice, malam ya kira ya ce ina za ka ce sarki ne ya aike ni, ya ce wasiƙa ne na kai gari kaza. Ya ce to ai baka san garin ba, ai baka sani ba, saboda ya ga sa hannun sarki ya san kuɗi za a baya a sallami malam. Shikenan ya ce zo gidana ka yi ga ka zauna, zan je na dawo. Bako ya ga ya zauna, malam yana gudu ya tsaya ya kai takarda ya kai wa sarki. Sarki ya buɗe takarda ya gani, ya ce babban aiki. Ya ce Allah ya gata malam, wannan takarda aiko ka aka yi ka kawo ko wani aka baiwa? Ya ce ni sarki ya bani na kawo. Sarki ya tambaye shi sau biyu, Na uku ya ce, Allah ya gata malam, wannan takarda kai aka baiwa ka kamun ko aike aka baka? Ya ce, a'a, ni aka baiwa. Na ce. Sarki ya ce, to bari a karanta ma ka gani. Aka buɗe takarda, ni ne sarki wane na gari kaza, amininka, duk Allah, duk wanda ya kama ma wannan takarda ina so a yanke kansa, a sa a daka a kawo min shi. Sai malam ya ce, a baƙona ne. Ya ce, ta mun tambaye ka sau uku, ka ce kai ne. Ina masu yanka? Ya ce ga a yanke kansa. Aka tafi da malam, aka yanke kan malam, aka sa doki, aka sa a daka, aka ɗaura doki sirdi, aka sa a dakan a gaba, aka kai wa sarki. Sarki da ya buɗe a daka ya ga kan malaminsa ne, ba kan bakon ba. Ya rasa abin da yake wa sarki daɗi. Ya ce, a gidan malam a yi bincike. Aka ce gidan malam aka yi bincike, sai aka tadda bako. Aka kama bako, aka zo aka ɓoye wannan adaka. Bako, ni yaya kuka yi da malamina ne? Ya ce, to ni dai abinci ya mana da tafarnuwa, ya ce da muka ci, ya ce ba ka son tafarnuwa. In na zo na zauna a nesa da kai, in ka matsa na matsa kusa, na matsa kusa in rufe bakina. Abin da ya gaya mun kuma da ka sallame ni ka ba da takarda, ya ce ban san garin ba, na zauna zai kai. Sarki ya ce haka yake, hasada da adalci kake. Ya ce kana kashe wanda ya yi ka kafin ka kashe wanda aka yi shi dan kai. To wannan shine aikin hasada, in dai kana yi to kai za ka fara mutuwa. To Yahudawa duk abin da suke sai na Rasulullahi hasada ne, hasada kuma ya sa kullum kai Yahudu ake, domin su suka jawo. To mu je gaba kaɗan.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
To fa la'anatullahi, kaga la'antar Allah, nisantar rahmar Ubangiji ya tabbata alal kafiri ne ga kafiri.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Bi zama Allah ya ce tur itarawu da wannan cinikayya, ai ba'u bihi an wuzawun da kuka sai da kawunanku, hazzaha rabanta mina sawabi na dangane da lada. Ma din nikira ce ba a mata ma'arifa, bi ma'ana shay'un tamyizi ne li fa'ili na mai aiki bisa da ka faɗa, wal maqsusu an keɓe ta ne bi zammi da zargi an ya ƙoru da kuka kafirce, ai kafara kuma kafircewan bima anzalallahu min alqur'ani na dangane da abin da Allah ya sauke alqur'ani, bagayan saboda zalunci, amma wa qula lawliya guru ay hasadan saboda hasada ala an yunzila, wai dan me yasa Allah zai sauke bi takbibi wata shadid min faralihi wahayinsa ala ma yasha ga wanda ya so bilin risalati na ba da manzanci. Duk yahudu hasada yake, wai me yasa Allah zai ba da manzanci ga manzan Allah? To Allah ya ce wannan falala ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so min ibadihi daga bayinsa. Ba shawara za ku ba Allah ba, Allah haka yayi niyya sai yaya. Yahudu ba annabi annabi ne Yahudu ya kai 8,000, amma da hadarinsu me yasa annabi Muhammad bai bayyana a cikin su ba? Kuma duk da haka Yahudu idan ya ba da gaskiya ya fi mu lada, ga ladan aiki da Taura, ga ladan aiki da Alƙur'ani. To amma hasada ta hana sabu manzon Allah. To yi ne Allah ya faɗa haka a dangane da su bi garabi. Allah ya ce fa ba'u za su juya bi garabin da hukuba min Allah daga Allah, ai bi kufrihim bima anzala wajen kiri wannan nikira da aka kawo li ta'zimi na girmamawa ne ala garaban bisa ga wata hukubar, ai istahaquhu za su cancance min qabl bi tari taurati, domin sun tozatar da at-taura, wal kufr bi Isa kuma sun kafirce ma annabi Isa. Walil kafir, kaga wanda ya kafirce ma Allah da manzo, azabu muhinin zai game da azaba ma abociya walakanci, zu ihanatu ma abociya walakanci. Azaba da ake gamuwa da ita a lahira kenan, abin da yasa Allah ya kira ta ma abociya walakanci. Yau daraja ce ga ta tazibi, ai babu wata azaba mai walakanci irin na wuta. Yi mana ai to ai akwai dalili, ai shi mutum babba mai daraja ai da ka masa abu ɗaya gwara mutuwa. Ko yanzu ma a duniya ka kula ai haka ne ko? Yanzu kamar wanda ya gwamna ko shugaban ƙasa, a ce yau An masa tsirara, an sa masa ankwa. Da ka masa wannan, wallahi gwara ka harbe shi. Ko yaya? To su kuma ga su, su ne idan duniya, Yahudu. A lahira sai Allah ya musu tsirara, da manyan da ƙananan duk suna kallo, sai Allah ya jefa su a wuta. Kuma da ya ce yi wani ne, kuma a wutan ba mai karɓansa. To kaga ko wulaƙancin da ya fice wannan? Ko ba gane abin da nake nufi ba? In ba gane wannan ba, kai ne mai faɗa a ji, mai faɗa a hana. DPO na gari kaza, an ka masa tsawa karkarwa yake, ya rasa inda zai sa kansa. Kwamishina wani ma tsoron ka yake ji. Kai ne wannan kuma yanzu aka ce an sa ka bayan sil da gajeren wando. Wani kurtun ɗan sanda ya ce ruwa nake so, ɗan abu kazan babanka fa ya mare ka, yaya ka ji ɓacin rai? To haka fa ake musu a lahira. Ga suna ga su wani ne, an kai su inda ba san darajar su ba, a azabtar da su. To yi yasa Allah ya kawo sigar walakanci a wannan guri. Ga da sun bi Allah sun fi kowa daraja, to kuma ga yi za a tozartar da su, ba su yi kuma wani ya kawo musu ɗauki.